وأن تأخذ بيد رؤساء جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة.
A madadin shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kebbi, Alhaji Abdullahi Abdulmalik Digi, tare da mataimakinsa daraktan agaji na jihar Kebbi, Alhaji Bello Umar Koko, suke mika goron gayyata ga ilahirin kafatanin al'ummar musulmi daga ko'ina, kabiran Hausa Giran, domin halartar gagarumin wa'azin da ƙungiyar ta shirya ranar Asabar 8 ga watan Janairu shekarar 2022 a masallacin Juma'a da ke Gate Phase 2 a cikin garin birnin Kebbi, da misalin ƙarfe 8:30 na daren Asabar idan Allah ya kai mu. Malamai masu wa'azi sun haɗa da shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Abdullahi Balalau, tare da sakataren ƙungiya na ƙasa, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, da shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, da shugaban ƙungiya na ƙasa na biyu, Sheikh Abbas Muhammad Jega, da National Working Committee, Sheikh Abubakar Giro Argungu, Sheikh Aliyu Adamu Ladabunza, Sheikh Umar Abubakar Jiga, Sheikh Umar Abubakar Sadiq Jega. Alarmomi sun haɗa da Alarma Ahmed Ibrahim Suleiman Kano, Alarma Yusuf Abubakar Suru, Alarma Amiru Ibrahim Argungu, Alarma Usman Abubakar Birnin Kebbi, Alarma Muhammad Sani Kamis Danwarai, Alarma Abdulrashid Suleiman Jega, da sauran malamai da alarmomin su. Allah ya bada iko halarta. Amin. Mun samu wannan sanarwa daga sakataren watsa labarai na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kebbi, Alhaji Kabiru Hassan Shura Jega.
وتكون لنا ولا تكن علينا يا رب العالمين.